أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت ثرى. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan sallama, muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. A ‘yan uwa musulmi, za mu fara karatunmu, ko in ce za mu dasa karatunmu na magana akan abin da ya shafi wato ainihin azumi, wanda mun faro magana akan ganin wata. Saboda haka nan wasu abubuwa suka zo suka ɗan faru, ba mu samu damar a gabatar da wannan karatuttuka ba har sai yau Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu izini. Domin Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku ne kuke aikata abin da duk kuka so ba shi ne zai faru ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ne yake yin abin da duk ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu, ba duk abin da kuka so ba ne za ku aikata, sai dai abin da Allah ya so. Saboda haka mun so a cewar haka mun gudanar da wannan domin a ci gaba da sauraren shi ainihin kafin lokacin ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A ‘yan uwa musulmi, yanzu bayan wancan bayani da muka yi takaitacce akan ganin wata, to saboda haka nan sai kuma magana akan ainihin abin da zai gudana a cikin wato azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na farko za mu buɗe da aya Alƙur'ani kamar haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. To, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhallazina amanu. Abdullahi ɗan Abbas ya ce duk lokacin da ka ji a cikin Alƙur'ani Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yana kira, ya ce to in kana tafiya ka tsaya, idan kana sauri ka fasa, idan ka tada hankalinka bisa ga wani abu ka natsu, ka ji abin da Allah zai faɗi a matsayinka na wanda ya imani da Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda idan Allah ya kira ka, kira ne wanda wannan kiran abu biyu ne za a ɗauka ko dai wasu abubuwa da dama. Na farko dai akwai hani a ciki, akwai kuma umarni a ciki, akwai kuma albishir a ciki, akwai kuma ainihin labari a ciki. Allah Maɗaukakin sarki yakan yin wannan, ko ya kira masu imani ya yi musu albishir, ko ya kira masu imani ya yi musu umarni, ko ya kira masu imani ya yi musu hani, ko ya kira masu imani ya ba su labari abin da ya faru a gaba ko abin da zai faru. Saboda haka yan uwa musulmi dai, Allah Maɗaukakin sarki a nan ya kira masu imani. Yanzu abin da yake faɗi sai ya ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta a gare ku, furida kenan, kutiba shine an wajabta, alaikumus siyamu, an wajabta a gare ku yin azumi, kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗannan wanda suke kafin ku, ma'ana wanda suka shuɗe kafin zuwan mu, su ne ainihin wato Yahudu da Nasara, wanda aka ba su littafi aka yi musu umarnin azumi a ciki. To.
To malamai suka ce wannan kafu tashbihi da ke cikin nan da aka ce kama kutiba, kamar yadda aka wajabta, alal lazina min qablikum, ga waɗannan wanda suke kafinku. To saboda haka suka ce kahun ɗin na tashbihi ɗin kamanceceniyar wajen wajibci ne, ba wajen adadin kwanakin azumin ba, wajen wajibci ne. Ma'ana yadda aka wajabta musu su yi azumi a lokacin da aka umarce su a cikin littafinsu, to haka nan mu ma yau Allah Maɗaukakin sarki ya umurce mu, ya wajabta mana yin wannan azumi. Shine a ainihin maganganun malamai da dama, amma wannan shine mafi rinjayen magana. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce la'allakum tattaqun, don ku zama masu tsoron Allah, domin shi azumi yakan karya ma mutum sha'awa. Malamai suka ce idan kuma mutum ya zama ba shi da sha'awa sosai, to zai zama mai ƙarancin yin saɓo. Saboda haka ne ma ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan muka haka za mu zama ainihin masu taƙawa. To yan uwa musulmi, taƙawa ɗin nan shine barin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hane ka na haramun, aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ka na wajibi, da kuma ainihin yin ihsani, da kuma ainihin yin abubuwa waɗanda suke ainihin a cikin addinin musulunci ya ainihin wajabta mana shi dai za a ce kawai. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine attaqawa, domin taqawa alwiqaya ne, wata garkuwa ce da zaka riƙa ka sanya ma kanka ita don kare kanka daga cikin wato haɗawa cikin azabar Allah, don kare kanka daga haɗawa cikin azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, don kuma ainihin ƙoƙarin ka ga ka ja jikinka zuwa ga mene, zuwa ga ainihin wato a aljannar, wato aljanna. Saboda haka nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to mu yi wannan attaqawa, wato mu yi aikin wannan na azumi sai mu samu ainihin taƙawa. Saboda haka nan la'allakum tattaqun, za ku zama masu taƙawa. Shi yasa ake son idan wato malamai suke cewa yana daga cikin ma'auni idan azumin mutum ya karɓu, za ka ga bayan azumi ya rage ainihin ayyukan shi da da can yake yi na saɓo, wasu ya bar su a sakamakon zuwan watan Ramadana. To a sakamakon azumtar watan Ramadana kuma zuciyar shi ta yi tabshi, ta samu tsoron Allah, saboda haka ba zai iya komawa bisa wannan aikin ba. Tunda Allah ne ya ce in kun yi haka ɗin to za ku zama masu tsoron Allah. La'alla a nan gurin Allah na nufin za ku zama masu tsoron Allah ne. Eh, la'alla tana zawa da ma'anoni da dama. Wani guri ta zo da tsammani da fata, la'allakum tattaqun, ko a ce a nan muna fata shine la'allakum, Allah yana fatar muku za ku zama masu tsoron Allah a sakamakon yin azumin da ke karya sha'awa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ainihin ya ma'asharal shabab, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj. Yace ya ku taron matasa, taron mazaje, taron samari, wanda yake da ikon aure yayi aure, wanda ba shi da ikon aure kuma to ya dinga yin azumi, domin azumi din yana karya sha'awa ta yadda ba zai je faɗa cikin ainihin wato zina ba. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Saboda haka dai wannan shine abin da ake nufi da la'allakum tattaqun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ayyaman ma'adudat, ainihin kwanaki ne waɗanda suke ƙididdigaggu, wanda malamai suka ce shi azumin nan kamar yadda ka san Ubangiji subhanahu wa ta'ala wajen wajabta wani aiki ko wajen haramta wani abu yakan bin mataki-mataki, to haka nan ma azumi aka bi mataki-mataki wajen ainihin kafin a wajabta shi ya zama yadda yake a yau, wato ainihin kwana 30 daidai, ko kuma idan wata ya yi nisan kwana 30 ba ɗaya. Ma'ana a na farko shine an wajabta yin azumi ne ainihin kowanne wata mutum ya yi azumi guda uku, kamar yadda ya zo a cikin wato wani hadisi na Mu'azu bin Jabal, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya kasance lokacin da ya koma garin Madina yana yin azumi ne kowanne wata guda uku, har sai da ya azumci wata ainihin 17 gaba ɗaya. Wannan kowanne wata yana yin azumi guda uku. Daga baya kuma aka zo aka wajabta na Ashura, shine ainihin watan Almuharram wanda yake 10 da shi. Saboda haka bayan haka nan kuma sai aka wajabta yin azumin watan Ramadana ɗin A cikin shi, amma kuma a cikin nashi ma sai aka ce ayyaman ma'adudat, wasu kwanuka ne ƙididdigaggu. Wasu malamai suka ce kwana 3 ne, wasu suka ce 7 ne a cikin Ramadan ɗin ne, amma kuma ainihin an yi musu ƙididdiga, ba a buge watan duka ba sai a mataki na ƙarshe. To kaga wannan shine matakin da Allah ya bi wajen wajabta ma bayin shi ainihin yin azumi. Saboda haka nan sai ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ya kasance a cikin ku ya kasance marar lafiya, aw ala safarin, ko yana bisa bulaguro, fa iddatun, yanzu shikenan sai ya ƙirga min ayyamin ukar, a wasu kwanukan na daban, ma'ana ya ƙirga ramuwar kwanakin da zai ya ƙirga kwanakin da ya sha sai ya rama. Shi yasa malamai suka ce ana akwai takadiri wajen fassarawa. Sai ka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa afdara fa iddatun min ayyamin ukar. Fa afdara din shine takadirin, ma'ana babu shi a cikin Alkur'ani, amma idan kana so ma'anar ta fito sarari lokacin yin bayani sai ka zo da shi. Wanda ya kasance a cikin ku ba shi da lafiya ko yana bisa bulaguro, fa afdara, sai ya ci abinci, to fa iddatun min ayyamin ukar, to sai ya rama a wasu kwanukan na daban. To saboda haka nan wannan kenan. Sai aka ce wa alal lazina yudiqunahu, a lokacin da aka wajabta wasu kwanaki din a cikin watan Ramadan, sai aka ce amma wanda za su sha wahala zai wahala da su, shine malamai suka ce waɗanda suke karantawa wa alal lazina yudiqunahu, to akwai takadirin wato ainihin wa alal lazina la yudiqunahu, ma'ana na ga waɗannan wanda ba sa iya yin shi saboda ramuni, wato saboda ba za su iya yi ba a farkon musulunci din, sai aka ce fidiyatu da'ami masakin, ma'ana fidiyatu da'ami miskin, ya ciyas da miskini wato ainihin abinci, shine fidiyatun ainihin waɗannan kwanakin da aka wajabta a yi a lokacin kafin farkon musulunci. To wannan ayar abin da take nufi kuma sai aka ce amma wanda ba zai iya ba, to ko kuma wanda da ya ga dama kawai aka ba da ƙofa a buɗe. To saboda haka nan wanda yake ganin shi gaskiya azumi akwai wahala, to kawai fidiyatu da'am miskin, ya ciyar da miskini a kowanne wuni guda ɗaya, shi kenan ya wadata mushi. To saboda haka a farkon musuluncin haka aka yi. Sai aka ce faman taɗawwa khairan, amma wanda ya daɗa alkhairi wajen ciyar da miskinin, ya ciyar da miskini biyu, fa huwa khairul lahu, to wannan shine ya yi mishi alkhairi, ya ƙara lada. Wa an tasumu, Allah ce to gaba ɗaya amma dai ayi azumin, khairul lakum, shine ya hiye muku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. To wannan a farkon musuluncin kenan, idan mutum an wajabta yin azumin a cikin watan Ramadan. Sannan kuma sai aka ce wasu kwanuka ne ƙididdigaggu, su ma wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya bari ya ci abincin shi, ya ainihin ciyar da miskini. To daga baya wannan aya sai ta shafe ta ta gabanta, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa faman shahida minkum shahara falyasum, wanda ya halarci watan azumi, ya halarce shi yana mai jikin shi lafiya kalau, yana mai zaman gida, to ya azumce shi. Saboda haka nan ba yana bisa bulaguro ba kenan. To saboda haka ya azumce shi. To sai kaga a nan gurin sai ya zama wannan aya ta zama an shafe ta da wancan hukuncin, sai dai har yanzu ayar ba a shafe ta gaba ɗaya ba, tana magana ne akan ainihin a yanzu haka da ita ne ake kafa hujja malaman fiqhu da ainihin cewa wa alal ladzina yuqiqunahu, kamar tsoho rididdigegge a ƙarƙashin wannan aya yake, tsohon da ya manyanta ko tsohuwar da ta manyanta ta ƙanjame ta diddige. Saboda haka nan to su irin waɗannan za su ainihin ciyas da miskini ne a kowanne wuni, ko wani nasu ɗansu da makamancin wannan wanda yake ɗauke da nauyinsu ya ciyar da miskini, wato ainihin kullum ya ciyar da miskini guda. To saboda haka yan uwa musulmi, wannan aya wani shashen ta an shafe. Shashen da aka shafe shine na cewa idan mutum ya ga dama ya yi azumin shi ko ma wane ne, idan bai ga dama bai bari. Wannan an shafe shi, azumi ya zama wajibi, dole a yi shi. Sannan kuma inda ya zama wato ba a shafe ba shine kamar tsoho rididdigagge, su ne allazi wa alal lazina Yudiqunahu, wanda muka ce akwai takadirin la yudiqunahu, wanda ba zai iya shi ba, ko kuma in zai yi ma sai ya sha bakar wuya, bakar wuyar da kowa bai baya shan irin ta, misali wahalar da ta wuce sama da ta al'ada. Saboda haka na yanzu shi wannan sai ya ainihin ciyar tsoho rididdigagge. A nan ne malamai suke ɗaukan hukuncin mace mai cikin da idan ta ɗauki azumi kafin ta kai shi sai ta jigata, jigata irin sama da yanda sauran jama'a suke jigata. Za ga kamar a shafe mata ido da ƙyar ta kai, gobe ma ta ɗauka haka. To irin wannan tana cikin wa'alal lazina yudiqunahu, ita ma za ta ciyar ne, kuma malamai suka ce babu ainihin ramuwa a kanta. Haka nan mace da take shayarwa, ko ɗanta zai jigata a sakamakon yin azuminta domin babu abin da zai tsotsa a jikinta, ko kuma ita ce idan ana tsotsarta za ta jigata sama da yadda ma'abota azumi suka saba. To saboda haka nan irin wannan ita ma sai aka ce ta ainihin ciyas kawai, shi kenan, ita ma babu komi a kanta. Wannan amma guda biyun nan suna da sharaɗi. Mace mai ciki sai ya zama ainihin ba ta iya yi, ta zama cikin layu ɗiku na hu kenan, saboda in ta yi ɗin sai an yi kamar a shafe mata ido. Amma idan aka samu tana daga cikin wanda Allah ya musu baiwa, ko suna yin azumi suna da juna, za su yi azumin su lafiya kalau yanda kowa yake yi za su iya yi, to wannan ba za su ajiye ba su ce za su ciyar, dan ba zaɓi ba ne aka ba su, sai in za su sha wahala ne. Saboda haka haka nan ma ga wadda take shayarwa din insha Allahu ta'ala. Wannan shine wa alal ladzina yudiqunahu fidyatu da'ami masakin faman tadawwa khairan fa huwa khairul la wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai magana akan ainihin faman kana maridan, wanda ya kasance ainihin marar lahiya, wanda ya kasance marar lahiya. Yanzu za mu zo mu ainihin yi magana akan marar lahiya. Yanzu za mu yanke wannan a faifai na farko kenan, sai mu ainihin shiga na gaba kuma da izinin Ubangiji. Shi wannan wato marar lahiya a nan, tunda an ce wanda ya kasance marar lahiya, za mu ji wanne irin rashin lahiyan ne yake halatta ainihin wato mai azumi ya ci. Ko da yake bari mu ƙarasa gabar marar lafiya, sannan kuma sai mu shiga ainihin a faifai na gaba, sai mu shiga gaba a ainihin ɗan bulaguro. Ainihin wato wanda yake marar lafiya aka ce ya ainihin ci abincin shi a sakamakon rashin lafiyar nan da ta faru gare shi. To saboda haka nan yanzu za mu ji wane irin rashin lafiya ne idan an yi shi za a ci abinci. A nan wato na farko shine lil maridi halata ne, na ga marar lahiya hali guda biyu, ihdahuma Allah yuqiqu sawmu bi halin. Wato ɗaya daga cikin abin da ke sa marar lafiya ya ci abinci, irin rashin lafiyar da take sa shi ya ci abinci, shine ta yadda ba zai iya yin azumin nan ba sai ya jigata. To saboda haka nan sai ya ajiye azumin. Fa alaihi al wajiban, a nan wajibi ne duk mutumin da ba zai iya yin azumi ba, to wajibi ne ya ajiye azumin nan. Idan aka ce wajibi, yan uwa, ya kamata mu riƙa ganewa, saboda zaka ji wani lokaci a mutane suna magana har da sunan ilimi, sai mutum ya ce ai wajibi ne ma mutum ya yi abu kaza, wanda abin idan ka dube shi a cikin musulunci ba wajibi ba ne. Inda wajibi ne da an samu dukkan musulmi waɗanda suke na gaskiya sun yi abin, amma kuma sai ka samu musulmi magabata ba sai abin ba, sai ka ji wani yana cewa ai abu kaza wajibi ne. To wannan kuskure ne yan uwa. Idan aka ce abu wajibi ne, to dole fa mutum sai ya yi shi ne. To a nan marar lafiya wanda rashin lafiyar shi ta yi tsanani ta yadda dole ba zai iya yin azumi ba, to in ya ce shi dole sai ya yi shiga mai tsoron Allah, to a nan gurin zunubi za a rubuta mishi, ya aikata haramu. Saboda haka ne sai aka ce wajibin, duk wanda ya bar wajibi to sai an rubuta mishi zunubi, domin wajibin shi ne ya ci abinci tun da ba shi da lafiya, shi kuma sai ya ce shi ɗan ƙwarin hali ne, ko yan uwan shi suka ce a kawai yayi azumin shi, to wannan sun saba ma Allah. Asani ya ce na biyu kuma an ya kadira ala saumin bi dararin wa mushaqqatin, zai iya yin azumin sai dai zai sha wahala da cutarwa da tsanani. To fa haza wannan yustahabbu lahu al-fitr, shi ma an so ya ci abinci. Wala yasumu illa jahilan, babu mai azumtar wannan a hali yana cikin wannan hali ya azumi sai jahili. Haka malam ya faɗi a nan. Mato maganganu idan ka ji na ce malam a nan, abin da na sa a gabana littafin shine Imamu Qurtubi mai tafsiri.
Tafsirin na Imamu Qurtubi, domin Imamu Qurtubi a kala biyu ne: akwai Imamu Qurtubi mai hadisi, akwai kuma Imamu Qurtubi mai tafsiri. To mai tafsirin wannan, to wannan shine muke magana a cikin littafin nashi ne na tafsiri din. Saboda haka sai yake cewa kuma ainihin shi wannan wato shi wannan rashin lafiya, ainihin yake cewa Ibn Sirin na cewa mata hasalal insani fi halin yustahaqqu biha ismul maradi sahhal fitru. Yace kawai duk lokacin da ainihin wata rashin lafiya ta sadu da mutum wanda ya cancanta a kira ta da rashin lafiya, to kawai zai ainihin ci abincin shi ne. To yan wa musulmi, dai a nan rashin lafiya a malamai sun yi mata togo, kamar a ce su ciwon kai, su wata masassara, in dai ba irin masassara ba ce wannan mai wadda za ta samu mutum. Akwai mutumin da za ka ga yana masassara har sai ya yi kamar hankalin shi ya fita, a ɗauka a kai likita a yi allura da su serum da kyar. To irin wannan shi ma zai ajiye. Amma mutumin da kawai ciwon kai ne, wani ɗan jiri ne kaɗan da sauransu, to wannan ba za a ce ba kira shi rashin lafiya a ce za a ci abinci insha Allahu. To wannan ina ga shine ainihin maganganun malamai dai kaɗan da za mu ɗauka, ko ne tsakura ne muke yi don ba da haske. Saboda haka nan wannan rashin lafiya ɗin ainihin wato wanda ya halatta mutum ya ci abinci shine rashin lafiyar da ta haƙiƙa ce. Duk wanda ya ganka zai ce wannan anya ko bai san ka ba, zai ce wannan mutumin ku anya yana da lafiya kwa. Wannan shine ainihin wanda aka ce to shi wannan yanzu ainihin wajibi ne ya ainihin wato ci abinci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma za mu shiga ainihin bayanin na gaba a kuma faifai na gaba da izinin Ubangiji a game da ainihin aw ala safarin kenan, ko mutumin da yake ainihin bisa bulaguro, shi kuma menene maganganun malamai akan shi da izinin Ubangiji. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.